Allah ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da mu.
To sannan kawai wani ya zo ya ce wani annabi bai san gaibu, to uwarka ce ta san gaibu? Ai bai kamata. Ai akwai raini, ai akwai matsala. Babu abin da ba wani abin da yake na Allah ne da ba na annabi ba. In dai Allah shine da gaibin, shi ya san gaibin, to annabi ma ya sani, kuma ba mai hanawa.
Amma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibu ba, sai waɗansu al'amura suka rinka shafarsa waɗanda ya cutu da su a matsayinsa na bil'adama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan sai ya zama dalili daga cikin dalilan da ke nuna bai san gaibu ba, tunda Allah ya keɓanta da sanin gaibu shi kadai. Amma Allah yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗansu al'amurra na gaibu. Kafin Allah ya sanar da shi, shi ba zai iya sani ba. Allah ya sanar da shi abin da Yahudawan Banu Nadir suka kulla na su cutar da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya zauna da su don a tattauna kan yadda za a biya wata diya. Sai suke shirin wani ya hau kan soro ya ɗauki murgine nan dutse ya je howa annabi shi aka. Sai Allah ya sanar da shi ta fuskar wahayi. Sai manzon Allah ya tashi ya bar wajen sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ya sanar da shi ta fuskar wahayi, ba dan Allah ya sanar da shi ba da ba zai iya ganewa ba. Sai da aminci tabbata gare shi. Kasancewar annabi bai san gaibu ba yasa lokacin da ya tafiya shi da sahabbai aka yada sansani a wani waje. Da aka yada sansani, wurin mata daban, wurin maza daban. Ummu na Aisha ta tashi ta fita daga inda sansanin mutane yake dan biyan buƙata irin ta dan adam. Ta je ta dawo, sai abun wuyanta wanda ta ara daga wajen yar uwarta Asma sai ya faɗi a wajen. Da ya faɗi sai ta koma dan ta yi ta ɗauko. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san matarsa ta je ɗauko abin wuyanta ba, sai ya yi umarni cewa a tafi. Da aka zo za a ɗauki haudaj, wani gida na katako da ake yi a sa mata a ciki, a ɗora kan raƙumi. Da aka zo za a ɗauka, su wanda za su ɗauka sun ɗauka Ummu na Aisha na ciki. Da haka sai suka ɗauki abin cancan ɗinsa suka ɗora kan raƙumi. Manzo Allah ya umarni aka tafi. Sai bayan an tafi ma an yi nisa, Ummu na Aisha ta dawo, ba kowa, an baje a wajen, an riga an tafi an barta ita kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san gaibu zai tafi ya bar matarsa a wannan wurin a filin Allah ba kowa? Aka tafi aka barta, ita kuma ta zauna. Ta ce mai yiwa in sun yi gaba a zango na gaba, in an sauke an ce fito, an ji shiru, fito shiru, za a leƙa sai a ce to kila an manta da ita a baya, sai a dawo a same ta a wajen. Ta ce ba zan yi motsi ba, kar in bar wajen, kila nan za su fara nema na. Sai ta zauna a wajen wurin, ba ta je ko ina ba. Safwan bin Mu'attil da aka bar shi a baya, shi kuma an bar shi a baya, aikinsa kullum idan an tashi sai ya zanto ya makara a baya dan ya biyo baya inda aka bar ayari. Idan wani ya yi mantuwa ya ɗauka ya kai masa, idan wani ya jefar da wani abu ya ɗauka ya kai masa. Shi kuma nashi jihadin kenan, bawan Allah. Yana biyowa sai ya samu Umma na Aisha a kwance. Ya santa tun kafin a yi hijabi, barci ya ɗauke ta a wajen, fuskar tana buɗe. Yana kallanta haka sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma da ya furta da bakinsa, ita kuma sai ta farka daga bacci. Daga wannan kalma bai ce komai ba, ita bata ce masa komai ba, sai ya ja da baya, sai ya kwantar da raƙuminsa, sai ya tafi ya bar wajen. Ya bar wani lokaci, tsawon lokacin da yanzu ta gama kimtsawa ta hau raƙumin, sannan ya zo ba tare da ya kalle ta ba, ya ja raƙumin ya tafi da shi. A can wurin kuma ana ta jaje, ina Umma na Aisha, ba a ganta ba, ba a ganta ba. Sai gashi an taho, Safwan bin Mu'attil na jaye da raƙumi, sannan ita kuma tana kai. Sai munafukai suka yi amfani da wannan dama suka ce haɗa baki suka yi, haɗa baki suka yi shi da ita. Aka yi ta yaɗa jita-jitan cewa matar annabi ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Abin ya kuntatawa annabi, ya kuntatawa matarsa, ya kuntatawa surukansa Sayyidina Abubakar Siddiq da mahaifiyarta. Duk suka shiga damuwa kwana da kwanaki, da annabin da shi da sauran sahabbai, kowa na cikin damuwa. In annabi ya san gaibu da ba sai ce kai munafukai ƙarya kuke yi, matata ba abin da ta yi. Amma manzon Allah ya tsaya yana cikin damuwa. Ya tambayi Ali bin Abi Talib, ya zan yi? Ya ce to Ubangiji subhanahu wataala ya baka zabi, ko ka zauna da ita ko ka auri wata, kana da dama. Ya tambayi Zaid bin Harisa ko Usama bin Zaid, ya zan yi? Ce manzon Allah iyalinka, ka kula da iyalinka, ka kula da iyalinka. Ya kirawo Barira, bai wanda take kula da Aisha, me kika sani game da ita? Ta ce wallahi babu wani laifi da na sani game da wannan yarinya Face dai yarinya ce mai ƙarancin shekaru, sai ka kwaɓa gari ka.